To fa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hukuncin da ƙasar Nijar ta yanke, wanda take bayyana cewa babu shakka idan ECOWAS ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin, to fa babu shakka sojojin ƙasar Nijar sun ɗauki alwashin sai sun kawar da Muhammad Bazoum, wato sun kashe shi. Wanda babu shakka ka san cewa tun a jiya, wanda babu shakka ECOWAS ta bayyana cewa sojojinta su shirya domin farmakar wato ƙasar Nijar akan rashin biya masu ƙudurinsu da suka ƙi. Wanda babu shakka ka san cewa ECOWAS ta bayyana cewa babban ƙudurinta domin samun zaman lafiya a ƙasar Nijar shine wato sojojin da suka yi wa Muhammad Bazoum juyin mulki su mayar masa da kujerarsa, wanda babu shakka idan ba su mayar masa ba, to fa babu shakka za ta sako masu sojojinta na ECOWAS domin ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin. Wanda tuni sojojin da suka yi wa Muhammad Bazoum juyin mulki suka tabbatar da cewa babu shakka idan ECOWAS ta yaƙe su, to fa babu shakka za su kashe wato Muhammad Bazoum. Wanda babu shakka a yanzu ƙasar Nijar tana cikin wani hali wanda babu shakka ya kamata a ce ƙasar Nijar ta duba wannan al'amari domin ta zauna zaman sulhu tare da ECOWAS, domin babu shakka ko don ci gaban ƙasarta da kuma talakawanta. Domin babu shakka wannan yaƙi da za a yi ba zai taɓa 'yan siyasar da suke ƙasar Nijar ba, kuma ba zai taɓa masu alfarmar da suke ƙasar Nijar ɗin ba, sai dai zai taɓa talakawan da suke ƙasar Nijar ɗin da kuma waɗanda suke kasuwanci, domin babu shakka wannan yaƙi zai zama sanadiyyar karyewar arzikin wasu da kuma wasu rashin samun muhallinsu da za su rasa idan aka yi wannan yaƙi tsakanin Nijar da kuma ECOWAS. Gyara zama mai sauraro domin ka biyo mu a ƙarshen bidiyon nan domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma kafin sannan, muna roƙonka da idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka, ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Babu shakka a wannan lokaci abin da ya kamata ƙasar Nijar da kuma ECOWAS su zauna domin su tattauna akan wannan batu. Domin babu shakka batun yaƙi ba shi ne cancanta a wannan ƙasa ba, kuma a wannan kewaye na Afirka, wanda babu shakka wannan abin kunya ne a ce ƙasashen da suke waje guda ɗaya a ce suna yaƙar junansu, wanda babu shakka ka san cewa wannan abin kunya ne. Wanda ya kamata a ce ƙasashen nan su zauna domin su sulhunta kansu, domin babu shakka yaƙi ba abin yi ba ne, kuma yaƙi baya kawo ci gaban ƙasa, sai dai ya kawo koma bayanta. Domin babu shakka mai sauraro, ƙasar Nijar tana fuskantar ƙalubale da dama, wanda kuma babu shakka zaman sulhun nan shine ya fi alkhairi da ƙasar Nijar ɗin, amma ba batun yaƙi ba, domin babu shakka a maimakon samun ci gaba, babu shakka za a samu wato koma baya. Domin babu shakka idan ka duba ƙasar Nijar tana cikin ƙananun ƙasashen da suka fara ci gaba lokaci guda, wanda kuma wannan yaƙi da suke son fuskanta babu shakka zai mayar da ƙasar tasu koma baya, domin babu shakka zai yi asarar rayuka da kuma jami'an tsaronta da kuma dukiyoyinta da kuma rashin zaman lafiya da kuma rashin samun muhalli da talakawan ƙasar za su samu domin gudanar da wannan yaƙi. Wanda babu shakka mai sauraro, idan ka duba ƙasar Nijar, babu shakka ƙaramar ƙasa ce, kuma babu shakka ya ci a ce ta zauna zaman sulhu domin samun maslaha ga talakawanta, domin babu shakka yaƙi ba abin yi ba ne, wanda kuma ECOWAS ta bayyana cewa a shirye take domin ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin, tunda ta kasa biya mata buƙatunta na mayar da Muhammad Bazoum kan mulkinsa, wanda babu shakka da a ce ƙasar Nijar za ta maida Muhammad Bazoum zuwa kan mulkinsa, to fa babu shakka da duk wannan abun na yaƙi da bai taso ba. Da a ce za ta mayar da shi, to fa da sojojin ECOWAS da kuma batun ba zai kawo haka ba, balle a ce za a yaƙi juna.